Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajiya Fatima take magana da Baffa. Ta ce, "Amin Baffa, ni yanzu damuwata yadda Nabil da Shatuwa za su na kwana waje ɗaya. Wallahi abin da kamar wuya. Dan baka ga rigimar da muka yi da shi jiya ba, akan su iya sun kwana masa a ɗaki. Cewa yayi ya bar ɓangarensa gaba ɗaya kuma baya son komai na wajen, shi sabo zai canza. Sai dai na cin mai mutunci. Sai da na ci masa mutunci sannan ya haƙura. Kuma ka san Alhaji bayansa zai. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora." Shawara Baffa ya ta ba wa Hajiya Fatima, sannan ya daɗa samun minista ya jaddada masa, ya ja masa kunne sosai. Amina ita ma ya faɗa mata gudunmawar da yake so ta yi a tsakanin Nabil da Shatuwa. Iya an kai ruwa rana da ita sosai, kan ta yarda za ta koma mazagai, ta rabu da Shatuwa. Ba ƙaramin kuka iya ta sha na rabuwa da jikarta ba, har tausayi ta ba wa su Baffa. Ana haka Nabil ya shigo falon, ya samu iya tana kuka, baki ya taɓe ya ja tsaki kawai. Sai gani suka yi iya ta tashi tsaye, ta bi ta bayan Nabil, babu zato babu tsammani, don babu wanda ya kawo me za ta yi, ta taƙarƙare ta ɗuma wa Nabil rumbu a gadon baya. Sai da ya gantsare, don abin ya shige shi, bai yi zato ba sai saukar hannunta ya ji. Iya ta ce, "Ɗan ƙwal uba, ai ga wanda duk ya ja komai nan ya raba ni da jikata, muna zaman zaman mu, kuma zan tafi, saura ka kuma karya min ita, kuma har yanzu ban huce ba, sai na yi zaman ‘yan bori a kanka, ko yaushe ne, mai zubin ƙarfafa, mai shigar mata, ɗan daudu kawai, yau kuma irin shigar da aka yi kenan, kuma ubanka na gani ya ƙi ya hana ka, ɗan mismis ɗin uwa, kawai." Ta kalli Hajiya Fatima, "'Yar nan ba ki yi sa'ar ɗa ba da miji, duk ba su da mutunci, ke kuma ga ki salaha mai kirki, amma auren dole aka miki da uban ɗan daudun nan ko don ba ku dace da juna ba." Wani irin juyowa Nabil ya cikin zafin nama da ɓacin rai, ya ɗaga hannu zai damƙo iya, Baffa ya maza ya shiga tsakani, ya ce, "Haba Nabil, kai ta haƙuri ka ji, yau fa za ta tafi, shi kenan kuma in ta tafi sai Allah ya sake haɗa ku, kar ka kula ta, yanzu ma tsautsayi ne, ba ta sani ba ta yi maka haka. Baffa magana ya yi wa minista da ido, kar ya kula iya, don ya ga ranshi ya ɓaci da abin da iya ta yi wa Nabil. Nabil fita ya daga gidan ko tafiyar Baffa bai iya tsayawa ya gani ba, cikin ɓacin rai yana ta huce, zuciyarsa na masa zafi, ga Baffa ya hana shi ya maganin iya. Hamdala Hajiya Fatima ta yi a zuciyarta, da Nabil ya fice gaba ɗaya daga gidan, a hankali ta ce, "Alhamdulillah, gwara da ka tafi, don na ga ita ma Shatuwa kaɗan take jira, kai magana, ta kula ka, ga Alhaji shi ma ransa a ɓace yake, iya ta taɓa ɗan gwal ɗinsa." Shatuwa ba ta tashi yin kuka ba, sai da ta ga da gaske za su rabu da iya, hankalinta ya tashi, ta yi ta kuka, rikicewa ta yi sai sun koma tare, da ƙyar aka samu aka raba su. Iya ma kukan ta fara, haka motar ta ja ta fice daga gidan, iya sai waige take. Baffa ya sha mitar iya kan su je mazagai, shi dai ba da haƙuri ne nashi, har Allah ya sauke su lafiya. Nabil da ya fita, wajen da yake shaƙatawa ya tafi, ya samu abokanansa a can suna ganin shi suka yo kanshi suna murnar ganin shi, da murnar za su hole tun daga mai kashe musu kuɗi ya zo. Abokanan nasa na son su yi masa maganar amaryar shi, amma kowa na jin tsoro kuma sun ga yanayinsa yana cikin ɓacin rai. Haka kowa ya haƙura ya ja bakinsa ya yi shiru. Da hannu ya kira wani daga cikin abokanan nasa ya zo, ya ba shi damin kuɗi ya ce ga shi nan kowa ka ba shi, ya yi abin da yake so, in ba su isa ba a zo a karɓi wasu. Ya ce, "To mutumina, don haka nake son ka kake burge ni, ba ka halin ƙaranta, guri in ba kai sunan salami, ni da shawarar da nake so na baka, in za ka ɗan bani lokaci, yau na ga kamar kana cikin ɓacin rai, kai ma ka hau layi, ka rabu da ɓacin rai, ka ɗan sha abin da muke sha ko kaɗan ne."
Yau ka gwada, lokaci ɗaya in ka sha za ka ji daɗi. Kafin ya ƙarasa, Nabil ya ɗaga masa hannu cikin ɓacin rai ya ce, ba ni da ra'ayin sha ne. Tuntuni da ina so, kai ma ka san ko ana siyarwa naira nawa ne ina da kuɗin siya. Ni kwata-kwata shaye-shaye baya burge ni, kuma baya cikin tsarin rayuwata. Ya ce, to ko Fina ce yau ɗaya ga ta can na kira ma ita, ku je ku huta da ita, tunda ka ga yarinyar na mutuwar son ka. Nabil ya ce, tun kan ne maka rashin mutunci, kai maza ka ɓace daga wajen nan, ni kake haɗawa da mace? Ka kusan wani hali mata suka jefa ni, kuma shine za ka zo kana bani wannan muguwar shawarar akan mace? Kai maza ka ɓace min a idona. Jiki na ɓari ya bar wajen. Fina na gefe duk abin da ya faru a tsakaninsu a kunnenta da idonta. Ga ta ji labarin auren da ya yi. Kishi ne ya rufe ta a fili ta ce, in dai ina raye Nabil sai ka zama nawa, sai mun koma abu ɗaya da kai, mu zuba mu gani, ni da kai. Shaduwa ce kwance kan makeken gadon Nabil tana ta kuka, idon ta ya kumbura sosai saboda kuka. Amina ce ta yi sallama ta shiga ta ce, ƙanwata har yanzu kukan kike? Ta ce biki haƙura ba, nan ma fa gida ne, babu abin da zai same ki kin ci, kuma ba wani daɗewa za ki yi ba, za a mai da ke wajen iya. Kuma na ji Baffa na cewa da iya za ta dawo nan gidan gaba ɗaya da zama saboda ki. Murna Shatuwa ta fara ta ce da gaske kike? Kai Amina ta ɗaga mata. Nan Amina ta samu ta fara janta da hira har ta saki jikinta. Nan ta samu ta fara yi mata tambaya akan karatu. Shatuwa ta ce ni fa babu wata makaranta da nake zuwa, iya ce makaranta ta, ita ce mai koya min karatu. Kuma iya ta hana a sa ni a kowace makaranta, don ba ta so a dake ni, ni ma kuma ba na son karatu. Bari na biya miki abin da iya ke koyar da ni ki ji, ke ma kya ƙara min daga inda na tsaya. Biya mata ta fara yi, ai ko nisa ba ta yi da shirmen karatunta ba, Amina ta tsaida ta ta ce ya isa haka Shatuwa, kina so ke ma ki zama 'yar birni kuma 'yar gayu kamar 'yan matan garin nan? Ko da yake ban kai ki yawo kin ga 'yan matan garin ba, da sun burge ki sosai, to kalar su nake so ki zama. Zan sa a kawo miki mai koya miki karatu, daga na boko har na islamiyya, ni kuma in na zo zan na koya miki amma yanzu ki ajiye karatun iya da ta koya miki a gefe, har ki iya wanda za a na koya miki kin ji ƙanwata? Ta ce to, ke ya zan kira ki da shi? Ta ce Anta Amina sunana. Yanzu abin da nake so da ke, wanka nake so mu je na haɗa miki ruwa da kaina ki yi. Mu ga kitson kanki. Shatuwa na buɗe gashin kanta, mamaki Amina ta fara, yarinya mai gashi, amma saboda riƙon iya ce, ita kitson kanta ya danƙare, ko tsagar kitson ba a gani, ga wata uwar ƙasa a kanta. Amina tunani ta fara yi a zuciyarta, ta fara magana ta ce, gaskiya da matsala, yanzu kai na sa ta buɗe min na gani, to kuma sauran wajen fa, ga yarinya kyakkyawa, amma rashin kula ya sa kyanta ya ɓuya, da za ta yarda in na tsefe mata kai, wallahi da da kaina zan mata wanka yau ɗai ɗaya, na yi mata duk abin da ya dace na kuma nuna mata yadda za ta na yi gaba. Yanzu yadda zan mata ta yarda ne matsalar. Zama Amina ta sa Shatuwa ta yi ta tsefe mata kai, ta shiga ban ɗaki ta haɗa mata ruwan wanka. Shi ma sai da ta kira ta, ta haɗa komai a gabanta, ta kuma nuna mata duk abin da ya dace, saboda gaba in za ta yi, ta ce yau komai ne zan miki da kaina. Gashin kanki zan fara wanke miki, daga baya ma je gidan gyaran gashi a gyara miki shi. Ni fa yau ne zan miki wanka da kaina kin ji? Shatuwa ƙiya ta yi, ta dai yarda ta wanke mata gashin kanta. Lafiya, sai da aka zo wanka da gyaran jiki da duk inda ya dace a ga babu gashi da ƙazanta jikin mace, Shatuwa ta ƙi yarda. Da ƙyar da rarrashi ta yarda Amina ta yi mata duk abin da ya dace, ta kuma nuna mata kalar duk wani kayan da mace in ta tashi wanka za ta na amfani da shi. Ta kuma yarda. Ai kuwa Amina ba ƙaramin wanka ta yi wa Shatuwa ba, ta wanke ta tas sannan ta bar ta. Shatuwa sai rurrufe ƙirji ake, abin ma dariya ya ba wa Amina, ganin ita inda ta fi damuwa da shi kenan. Suna fitowa Shatuwa ta sa hannu ta rufe ido ta sa dariya ta ce, wallahi kunyar ki nake ji Anta Amina, kuma fa na ji daɗi a ko'ina na jikina sakayo nake ji na, ga wata iska mai daɗi na shiga jikina. Ni fa a mazagai ba na wani wanka sosai, kuma iya ba ta yi min faɗa, kuma fa ni ba na son kitso wallahi. Amina ta ce ai dole ki ce ba ka son kitso, daman ku masu gashi ba kwa so a taɓa muku kai, duk wannan mai sauƙi ne. Akwai inda zan kai ki ana wanke miki gashi a gyara miki akai-akai, kin ga babu maganar yin kitso, sai haka in kina so wata rana sai ana miki, kuma mu a nan wanka kullum ake yin sa safe da yamma, da yamman ma an fi so in za ki kwanta ki yi, in ma son samu ne kullum sau uku ake so kina yi, kin ji ƙanwata?
Za ki fi kyau da ƙanshi. Har maganar wanke baki, shi ma duk yanda na koya miki da yanda na gaya miki za ki na yi. Kullum haka nake so ki na yi. Kin ga yanzu kin fara zama 'yar gayu kuma 'yar birni. Yanzu kin ga duk yanda na koya miki yanda za ki shafa wa'innan, haka za ki yi. Banda kwalliya mai yawa, kin ji? Ki shirya, in kin gama ki zo ɓangaren su Momi mu yi hira. Kan na tafi gida kuma ko na tafi akwai Momi za ta nuna miki duk abin da baki sani ba. Ni ma kuma zan na zuwa wajenki akai-akai muna gaisawa. Na tafi, ina jiran ki. Shatuwa zama ta ta shafa duk abin da Amina ta nuna mata, kamar abin arziki. Bayan ta gama ta ɗau jan baki da hoda da jagira ta zuba wata kwalliyar hauka. Ita nan ta fara zama 'yar gayu. Kayan da Amina ta kawo mata ta ce ta sa, su ta sa, wasu riga da siket ne na atamfa. Sun yi mata kyau sosai, sun karɓi jikinta. Abin da ya ɓata kwalliyar fuskarta, tsayawa ta gaban madubi, ta juya ta kuma juyawa. Wani daɗi ya kama ta ce Yasin duk wanda ya gani yau sai ya hargitse saboda mugun kyau da na yi. Amina tana shiga falon ta samu Hajiya Fatima a zaune. Hajiya Fatima ta ce, Amina, an samu ta haƙuran kuwa har yanzu kukan take? Allah ya sa kin fara naki aikin. Amina ta ce, eh, ta haƙura kuma na fara aiki na mani. Amma fa akwai matsala sosai, wallahi yarinyar kyakkyawa ce, amma iya ta cuce ta ta bar ta ba ilimi. Tana zaune cikin jahilci. In kin je da muka yi da ita, wallahi sai takaici ya kama ki. In yarinyar nan ta gyaru, wallahi yarinya kyakkyawa za a yi, kuma Nabil sai ya ruɗe a kan santa, sai ya so ta sosai, wallahi Allah dai ya ba mu sa'a. Suna cikin hirarsu Nabil ya shigo, ko sallama babu bare gaisuwa, ya nemi waje ya zauna, yana kallon ƙofar shigowa, ya wani haɗe rai kamar bai ga mutane a wajen ba. Hajiya Fatima ta ce, Allah ya shirye ka Nabil, don Allah yaushe ne za ka yi hankali, yaushe ne za ka fara jin faɗin da nake maka akan sallama da gaisuwa? Yanzu ka shigo mana ko sallama babu bare mu sa ran gaisuwa, kuma me ya kawo ka wajena, ko ka manta kana da mata? Ka manta ya muka yi da kai jiya ko? Tun wuri ka tashi ka tafi wajen matarka, tun kan na kira Babba na gaya masa me kake niyyar yi. Nabil ya ce, haba Momi, me yasa ba kya so na? Yaushe ne za ki fara so na? Kamar yadda sauran iyaye mata suke son yaransu. Dan Allah yaushe ne zan samu ƙauna da kulawa a wajenki? Yaushe ne Momi? Yanzu dan Allah kin goyi bayana a auren ƙaddarar da aka yi min na mara hankalin yarinyar nan da ita da kakarta mara mutunci? Na tsane ta, na tsane ta, ba zan kwana gu ɗaya da ita ba. Hajiya Fatima ta ce, Nabil, ni kuwa nake son ka, kuma nake ƙaunar ka. Ni nake so ka gama da duniya lafiya Nabil. Babu uwar da za ta haifi ɗa a cikinta ta ce ba ta son shi Nabil. Kowace uwa burinta ta ga ɗan da ta haifa yana hanya madaidaiciyar hanya da za ta kai shi aljanna. Amma Nabil ka ƙi ganewa. Nabil, kullum ina maka addu'ar shiriya. Allah ya shirye ka, Allah ya ganar min da kai gaskiya. Ka san irin son da nake maka, kuma insha Allahu na san Allah na tare da ni, kuma zai cika min burina. Ya amshi addu'a ta a kanka. Har yanzu ina sa ran za ka zama yadda nake so na ganka. Insha Allahu, na san kuma lokacin za ka san gaskiya nake faɗa maka. Fitowa ta yi zuwa ɓangaren Hajiya Fatima, tana wata iriyar tafiya abin dariya. Ita a dole ta zama 'yar gayu. Duk ɗan aikin da ya ganta na gidan ta zo shigewa ta gabansa, sai ya yi dariya a ɓoye. Wanda daga cikin 'yan aikin ya ce, Allah kenan, abin da kake wulaƙantawa a rayuwa. Nabil, daman wata rana sai kun yi rayuwa tare da kai da kake wulaƙanta mutane, musamman mata. Gashi yanzu abin dariya, ku ga wanda ya aura a zaman matarsa. Ai wannan tsohon arzikin ya burge ni wallahi. Dariya sauran suka yi, ɗaya daga cikinsu ya ce, ku dai yi a hankali, don wallahi kun san yana ciki, bai daɗe da shigowa ba, kuma kowa ya ga yadda yake tafiya ya san ransa a ɓace yake, babu ruwana. Hajiya Fatima na kan yi wa Nabil nasiha, sai ga Shatuwa ita ma ta shigo tana wata iriyar tafiya, tana karkaɗa idanu. Ita ma ta shigo babu sallama, ta nemi waje ta zauna, irin zaman da Nabil ta ga yayi, ya ɗora ɗaya kan ɗaya. Ita ma shi ta yi, tana ta hura hanci. Ita ala dole ta haɗe babu wasa. Daga Hajiya Fatima har Amina, kallon Shatuwa suka koma yi. Hajiya Fatima ta ce, "O, ni Fatima duk wutan ja ne, daga bijin har matan, lallai akwai aiki a gabana." Nabil ƙare mata kallo ya yi, bai san lokacin da dariya ta kwashe shi ba ya ce, "To fa, abin na yi ne, ɗan ƙauye ya shigo birni ba lafiya sai ya warke. Dan Allah ki ga wata kalar kwalliyar mahaukata, wai kenan gayu kika yi a nan? Kenan gani kike wai ke mace ce ko? A haka? Allah ya kyauta. Gaskiya ba fa ka cuce ni da ka haɗa ni da wannan. Wai a rasa wadda za a aura min a matsayin matar aure sai wannan akuyan nan? Ku ga wani kwalliya kamar an yi wa akuya kwalliya. Wallahi ba zan taɓa son ki ba, ko me kika zama a duniya na tsane ki."
Ba na son ganin ki. A dalilin ki da wannan tsohuwar na tsanar mata a duniya. Tashi tsaye Shatuwa ta yi ta daka tsalle ta je gaban Nabil ta tsaya ta riƙe ƙugu ta ce, "Ni ma kamar yadda kake faɗa ka tsane ni, ni ma haka na tsane ka. Ko ganin ka ba na son yi da idona. Ka fara yi wa kanka dariya kafin ka fara yi wa wani. Kai fa mai shigar kayan mata, ɗan daudu, mata maza, rabi mace rabi namiji. A dalilin ka na rabu da iya mai ƙaunata, ka raba ni da ita. Ina jin ina gani, ta ina zan so ka, har na so zama da kai, ya san baka isa ba. Kar kuma ka kai ni bango don wallahi akwai abin da na ɗauko tun daga mazarai saboda kai, don na koya maka hankali. Kar ka bari na fara man amfani da shi, don yadda ka bar da jiyar hannuna, kai ma sai na wahalar da kai, ka ji jiki, kamar yadda ni ma na ji. Wannan alƙawari na ne, ni ba na yafiya, kuma ba na manta ranar ɗaukan fansa ga duk wanda ya taɓa ni, don haka ka bi a hankali ka shiga hankalinka." Nabil tashi ya ɗauke Shatuwa da wani gigitaccen mari mai zafi, ya kuma ɗauke ta da wani. Lokaci ɗaya ta fara ganin duhu. Hannu ya sa zai kama hannun mai karaya. Da sauri Hajiya Fatima ta yi maza ta riƙe mai hannu ta yi maza ta riƙe mai hannu. Sai wani huci yake don ɓacin rai. Ya ce, "Momi, don Allah ki bar ni na ƙarasa ragargaza hannun nan. Na ga me za ta yi, ita da kakarta. Kina ji fa Momi irin kalaman da take faɗa min. Ba a maida min da magana, ba kuma a yi min rashin kunya, ba a nuna ni da yatsa, ban karya wa mutum hannu ba. Don haka ki kiyaye, ko don gaba ki fita harkata har mu rabu, dan ni ba zan iya zama da ke ba, riƙon tsohuwa, ƙazama kawai. Yau zan ga yadda za ki zo ki ce za mu kwana ɗaki ɗaya. Wallahi da yau sai kin yi da na sani a rayuwarki." Shatuwa neman abin ramawa ta fara yi da sauri, Amina ta zo ta kama hannunta ta ja ta, da ƙyar suka bar falon. Don taurin kai irin na Shatuwa, ko alamar hawaye babu a idanunta. Burinta kawai ita ma ta rama abin da ya yi mata. Ji ta yi ta ƙara tsanan Nabil a zuciyarta, ta kuma ɗau alƙawarin sai ta ɗau fansa, ita ma sai ta ba shi wahala. Amina ɓangaren Nabil ta mai da Shatuwa, ta zaunar da ita. Ita ma zama ta yi kusa da ita ta ce, "Haba Shatuwa, ya kike yin haka? Da ki ji faɗan da Babba ya miki ba ko? In har ba kya yin abin da Babba da Momi za su faɗa miki, zan daina kula ki. Ni ma, tunda na san ni ma ba za ki ji nawa ba. Yanzu dan Allah wace irin kwalliya ce wannan a fuskar ki? Kar ki kuma, mu a nan ba irin wannan kwalliyar ba ake ba. In kika yi, mahaukaciya za a ɗauke ki. Zan koya miki irin kwalliyar da za ki na yi a fuskar ki. Kar na ƙara ji kin kula Nabil, ko ma me zai miki, kar ki kula shi. Mijinki ne, kin ji?" Shatuwa ta ce, "To ai ni tun ina yarinya ba a min abu ban rama ba. In ban rama ba, har bacci kasawa nake. Kuma iya ta ce kar na bi faɗan da Baffa ya min, don shi ma ɗan daudun ne, ba ji zai yi ba. Kuma ni iya ta ita ma ta yi min faɗa irin nata, kuma ni dole na bi faɗan da iya ta yi min. Kuma nata faɗan ya fi, tunda cewa ta duk abin da ya min na rama, kar na raga mishi. Ta ce ba shi da mutunci. Kuma ni gaskiya ba zan iya ƙin bin maganar iya ba. Kowa dai a cikin ku zan ji nashi, in ya min kuma zan na aiki da kowanne. Ki yi haƙuri, ina son ki, kar ki daina zuwa wajena don Allah." Shiru Amina ta yi sai da ta gama tunani sannan ta ce, "Na ji Shatuwa, Allah ya shirye ku. Sai maganar girki, kin iya ko?" Baki ta washe ta ce, "Eh, na iya sosai ma kuwa." "To za a yi miki siyayyar duk abin da ya dace na kayan abinci. In kin warke, in za ki koma sabon gidanku ke da Nabil, sai ki fara girki. Yanzu a nan Momi ce za ta na sawa ana kawo miki har ki warke. Yanzu ki je ki wanke fuskar nan. Ki je ki wanke fuskar nan taki. Ki yi alwala ki yi sallah. Na ji an kira, ni ma bari na je na yi."
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.